Nan da sati 2 za mu shirya masa biki wanda za a haɗa masa lefansa bayan sallah, kai shi nan iya ma in ya aure zai warware. Eh, ba mamaki. Eh, ta za mu shiga da mai girma gwamnati.
To masu kallon mu, ga dai damben gasa nan wanda za a ci gaba da shi. A yanzu haka za a ci gaba da damben gasa. Masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi yake kawo muku wannan wasanni. Saboda haka wannan wasa yanzu za a gabatar da shi da ɓangaren Gurmada da ɓangaren Jamus. Mai ɗan mara blue daga ɓangaren Jamus shine Aljanin Bagon Nasarawa, mai ɗan mara green daga ɓangaren Gurmada shine Sabon Gundumi. To Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobura, Alhaji Basiri mai rago Abatuwa Lagos, Usman mai kifi Abatuwa ga Lagos, kifinka ya fi kosai daɗi Alhaji Usman. Ga wasa ga gwanin kunan zai taka dambe yanzu haka. Sabon Gundumi daga ɓangaren Gurmada, Ayuba Doron Baga dan Gurmaɗan asali direba, ga gwanin nan Shagon Gundumi. Baban Jafar chairman na yan downloading, ga gwanin garin Shagon Gundumi zai taka dambe, damben gasa. Wannan dambe lissafin sa inda zai kama, wato sai dai wanda ya kalla, wato inda lissafin damben nan zai kama za ku yi mamaki sosai, saboda mai wayo da mai wayo ne za a yi, kowa idansa a buɗe yake idan ya taka damben nan. Aljanu Bagon Nasarawa yana da wayo, Sabon Gundumi yana da wayo, ya san inda zai daka, shi ma ya san inda zai daka. Saboda haka wannan dambe zai iya yin kisa, zai iya yin draw, amma duronsa ya fi ƙarfi. Idan tsotsayi wani ya fita a layi, za a iya cinye shi a layi. Amma ƙarshen game ɗin zai iya yin draw, saboda kowa mai wayo ne. Game ɗin ba zai yi yanda kuke tunani ba, za a yi faka-faka a bige wani. Game ɗin mai wayo ne, kowa ya iya dafa ne kuma ya san inda zai daka. Ba wanda yake duka idansa a rufe, kowanne idansa a buɗe yake. Saboda haka shine wasan zai iya yin draw a analysis yanda wasan zai, saboda kowa mai wayo ne, ba zai bari a dinga yin duka ci barkatai ba. Saboda haka komai zai iya faruwa, sai dai matuƙar tsautsayi. Idan kuma an tsaye da ƙafa, to kowa zai iya faɗuwa. Ga dai lambar nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan. Ayya, na gaya muku fa, ka gani bai yadda dukan ya same shi ba, kun ga ya ƙara gocewa ko? Wallahi kowa mai wayo ne fa, shi ma ya san inda zai daka. Na gaya muku, sai dai Allah ya kiyaye an haɗu. To in dai ya dinga irin wannan haɗuwa yanzu wani zai ji shi a kwance. Wallahi gashi nan dai, na gaya muku, in dai ya tsaye da kafa kowa ya kawo a buga a tare, wallahi wani idan nasu dukan ya fi ƙarfi zai ji shi, ɗaya zai ji shi a zaune. Ga dai lambar nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ayya, shi ma Sabon Gundumi ya same shi. Na gaya muku wannan dambe guda biyu dambe ne fa sai an tashi, dambe ne masu wayo. Amma idan tsautsayi ya ritsa da kowa ya cikin su zai iya faɗuwa. Amma fa wannan samun da na gaya muku, insha Allah idan kuka bi za ku ga haka ne, kowa idan sa buɗe yake a cikin wannan dambe. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulcer, maganin ulcer garanti da ikon Allah, maganin gyaran gida. Idan kana buƙata kai mana magana in Allah da, ko mace ɗaya ce da kai, ko biyu ce, ko uku, ko huɗu, kai mana magana in Allah da. Yawa, na ba gaya muku ba wannan dan ba ka gani ko kowa sai dai kawo dukan a kauce, amma idan aka ritsa wani ba sai dai Allah ya kiyaye. Ai nan dai, ga nan ba Sabon Gundumi, gashi nan damban ake bugawa. Ni na gaya muku. To shi ma ya samu Bagon Nasarawa. Wallahi na gaya muku wannan damban kowa mai wayo ne, sai dai tsotsayin ya ritsa da wani shine baya yi. Ga dai damban nan. To kaga ya sa cas. Eh, ga nan labari ya ƙara busa, a ci gaba. Ga dai damban nan, ga dai damban nan. To Salon Kila, Sabon Gundumi daga ɓangaren Gurmada, Aljanin Bagon Nasarawa daga ɓangaren Jamusi. Ga shi nan dai abba wannan dambe Allah kiyaye. Musa na Garba maganin babban saba. A ga kalan fa Alhaji Basiru mai rago, ga kalan Usman mai kifi Abuja Lagos, kifin ka ya bako sai daɗi. Ga shi nan. To muna kallo, ga dai lambar nan.
Gane damben na Musbahu Kano ita kuke tare da shi yake kama muku wannan dambe a garin jihar Kano. Akwai maganin sanyi da maganin ba su da shaddodi da takalma da maganin ulcer. Garanti da ikon Allah mutane sun warke da yawa wanda ba mu san adadin su ba, kuma wasu ma suna jina in Allah da za su ce haka ne da ikon Allah. To maganin ulcer mu ana shan shi da madara, ana shan sa da man shanu, kala biyu ne a cikin robar. In dai muka baka, da ikon Allah zaka samu nasara. Allah shine mai bayarwa, ba mu ba. To kafin a dawo muka ce bari mu kuma dawowa. A masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani muke ƙara fahimtar da ku cewa maganin ulcer mu giredi ne da ikon Allah. In dai Allah ya sa ka sha, da ikon Allah za ka samu nasara in Allah ya yarda. Da maganin sanyi, maganin basir, maganin gyaran gida, ko mace ɗaya ce da kai kai mana magana. Saboda haka za mu koma kan wasa in Allah da ku ci gaba da kallon mu a wannan wasa haka insha Allah.
To ba tabbatar da cewa samun ba da tukuici ₦10,000 don ba zai yi wani cutar da mu ba. Ba za mu bari ba.
Ga dai lambar nan.
Kuma sannan daman barka mai yau ne yan dan Jamus muna nan muna kallon ta ƙaramin da an busa turmi na biyu ya shiga tsalan kira yau wannan kai la ilaha illallah yawa.
Ya yi makaba fa, ga dai ya ƙare makaba fa, shi ma ya yi kabar amma a matse. Ga shi nan dai ya ƙara makaba fa, ya ƙara makaba fa. Kai sabon gundumi. Sabon gundumi ba ya matsa mafa ha.
Yawa, amma ina dukkan ne kana can wani amma ba ka dora a rai. Ba subhanallah, wai Allah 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 kuma wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wai kaina, subhanallah, wai Allah, subhanallah, wai Allah, wai kaina. Cewa kuwa cewa zuwa Kano ya ce a gaya muku da ƙarfe 7:30 abin da ya san shi da tsora. Yawa, 7:30 ka ce abin da ya sama shi da tsora. Yawa, ba wannan
Ayya, ga nan dai. Ga dai lambar nan.
Bayan wannan dabba a mamma ka shirya, dogon shagon idi ka shirya.
Sai ka yi.
Bayan kuma bisa hada kai bisa hada mamman da kai da yau tunda na ga abin akwai lalata a ciki. Bayan kuma autan mamma dangane za su yi da yi dogon shagon idi na kuɗi ₦70,000. Sannan bayan Dan alin mata isa ta shirya ya hanyar ta sa shirya, kai ma za ku zama ₦70,000.
Ga dai lambar nan.
Ba ku wannan amma ba da mutum bai da lafiya kuma bai zo ya bai gaya ba ya su sansa eh ba
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Kaga kana ji kana wancan kakka magana yanzu, wancan na kan speaker ba zai ba ku matsala ba a hankali. Ga dai lambar nan.
Shi ne kula da kaya ya kuma cikiya. Yanzu duba a ga sai na kasu biyu abin da take ₦1,000,000 a kan sai zauna muna.
Ba.
To, fulani na gani sai ya sauka. Ta, ato, ni ka san dole ko na kallo yake. Ina kula da sana'a tana dubawa, ina duba na iska ruwan mutum yake. Ba, yau wannan kai, la ilaha illallah, ana da kuma gani. Subhanallah, wai da kaina, wai Allah, ka Allah da kuma, Allah da kuma gani, Allah da kuma gani, subhanallah, wai Allah, yau wannan kai, kai saka sanar kima, la ilaha illallah.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Muhammadu Sallallahu wai
Wancan ba zai ba da matsala ba.
kada bari a je tsoro ba, kada ka bari a je tsoro, kada ka bari da maka fita.
Ayya, ga dai damban nan.
A ya ja to garsa ba subhanallah, wai Allah, ana da kuma ni kawai fada ba kai kai ba fada muka ce ai ba, ba mu ce ai fada ai sako na Allah, ba mu ce ai fada ba. Kai zauna kan speaker nan ne, kare zauna kan speaker. Yauwa, muka yi takura wani ta shi ne sa nake amfani ana
To, ga dai damban nan fa.
ina ta Sumaila, ina wuta yawa na ga ka warke, na ga ka lalace.
Masu kallon mu, ga dai yes and no nan an zuba. Ni na gaya muku wannan dambe ƙarshe draw za a yi, yes or no ta raba, mai rabo shi zai ɗauka a cikin wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Gashi nan dai extra time za a yi minti 2, sannan a zo a ɗauki yes ko no. Wanda tsautsayi ya cire shi a cikin yes ko no za ku gani kamar yadda na gaya muku cewar akwai tsautsayi, amma damban su kusan iri ɗaya ne, kowa mai wayo ne. In kuka ga mutum ya faɗi wallahi a cikin damban sai tsautsayi. Saboda haka ga nan an koma extra time yanzu ne, wanda tsautsayi in ya rutsa da shi shikenan. Ga damban nan dai, Sabon Gundumi, Dogo Mai Takwasara ya yi mafaɗa, ya ce ya tsaya kai ya bari a tafi skolo. In ji Dogo Mai Takwasara yake gaya mai duk yadda za a yi a yi a yi a yi ta ƙare, ko ya faɗi ko a faɗi. To amma ga Sabon Gundumi nan ya dawo fa zuce, amma duk dai da haka wasan nasu iri ɗaya ne, kowa mai wayo ne. Na gaya muku dama wannan game analysis dai da aka duba a yanayin damban kowa da muke gani yau da gobe, draw zai iya yi.
Wallahi ba za mu mashi wai ba. Ku sani wannan da akwai wannan ke wallahi ba za mu mashi wai ba. In mun kama, wallahi wallahi ba za mu mashi ba. Don ku sani wannan su kashi ɗan uwanka wanda za ka yaran mai ba a samu kuɗi a cikin samu a cikin ba ba za su yi ba. In ka kana ƙaunar wannan wasan, ba zai yi mata daga tura wani na lafiya kana tura masa ba. Kai ka biya kuɗin ka zo kuma kana tura wasu, sai ka samu ba. Ba abin da za ka samu. Su ma suke yi wannan ba sa da ba sa bai 1000 ko 500 ba a wuri. Ko ka da mutane ba ne ba ne.
Ga dai damban nan.
In ba kana ƙaunar wannan ne kuma ne wata kama su gobe su ne su. Amma da ka tura wani yana kira zaune kai mai yadda wallahi in ba kama ka na haka da Allah ba zan ba ko ba.
Ga dai damban nan.
Za su koma sauran su minti ɗaya. A kuma maka shirya.
Saura fa minti 1. Wannan lissafi fa da aka buga na damban bayan Allah nan ya kusa tabbata fa, sai dai mai tsautsayi kuma a ƙarshe Shine zaka ga komai zai iya fito shikenan, a kowa zai zo da kes kono kamar yadda muka gaya muku a nan. Kuma mai tsautsayi zai yi waje, wanda ya samu nasara kuma ya samu nasara. To ga ɓangaren dai Gurma da can sun daga, ɓangaren Gurma da sun samu nasara, an cire Jamus. To dama na gaya muku wannan wasa ba inda ba zai iya kasancewa ba. Sabon Gundumi ya samu nasara tunda wasan a yinda yake a lissafinsa da aka buga dama haka ne, saboda inda kana kallon wasa yau da gobe, shekaru ɗaya ɗaya, shekara 20 da wani abu, in Allah da inda kana yawan kallon wasanni zaka dinga iya dan buga lissafi daidai misali a yinda wasanni yake. Masu kallon mu, ga Autan Mamman nan yanzu haka zai taka lambar shi da Dogon Shagon Idi daga ɓangaren Gurmada. To wallahi masu kallon wannan dambe dambe ne mai kyau shi ma wanda za a taka, wanda idan sun shigo fili shi ma za mu dan buga lissafi kaɗan daga cikin yanayin wasannin su. Ga Dogon Shagon Idi nan yana tsalle yana jiran Autan Mamman ya shigo cikin fili. Ga dai lambar nan yanzu haka za a taka tsakanin Dogon Shagon Idi da shi da Autan Mamman. Masu kallon mu, kuna biye da mu a cikin wannan fili yadda ake kawo muku wannan wasanni a jihar Kano. Kuna tare da M Kano TV, Musbahu Kano. Wannan wasa wasa ne mai kyau wanda za a taka shi. To ga Dogon Shagon Idi nan daga ɓangaren Gurmada, yaro ne mai zafi kuma yaro ne mai tasowa akan garin, akan dawan dambe shi ma wanda ya riga ya taso, saboda yaron yana da ƙoƙarin cewa dama yana so ya ga dambe da Autan Mamman, dan a ranar farko sun buga dambe da Autan Mamman babu kisa da shi da Autan Mamman, wanda daga shigowarsa jihar Kano ba wanda ma ya nema da ya kama idan da shi sai Autan Mamman. Saboda haka wannan dambe za su yi shi na damben gasa da shi da Autan Mamman, kuma komai zai iya faruwa a wannan dambe. Wato idan yaron ya buga dambe kamar inda ya buga a ranar da ya zo da shi da Autan Mamman, zai ba wa Autan Mamman wahala sosai a damben, inda irin wancan damben ya buga, idan ba canjawa ya yi ba ko wani kala ya canja damben a yanayin yadda ya ɗauko wasansa na farko. Saboda shi ma Autan Mamman ba zai yi gaggawar hawan shi ba, sakamakon sun yi wannan wasa na farko ya ga yanayin yadda yaron yake. Saboda haka a dambe Autan Mamman na san zai tsaya ya natsu sosai akan wannan wasa kamar yadda kuke kallo. Saboda haka za a taka wasan kuma da ikon Allah za ku gani inda dai wasa yake. Autan Mamman gwani ne, yaron shi ma sabon gwani ne, za mu ce sabo ne wanda ya zo da zafinsa, wanda yake so shi ma ya suna sosai, ya fito duniya ta san shi. Saboda haka wasa ne mai hatsari kamar yadda kuke kallo. Idan ya buga wasan da ya buga a ranar da ya zo da shi da Autan Mamman, a to damban zai dan ɗau lokaci kan a ce wani abu a damban, sannan kuma zai iya ba Autan Mamman wahala idan ya buga irin wancan damban da ya buga. Amma in ya canja damban kuma, to lissafi zai iya canjawa a wasan. Saboda haka masu kallon mu, kuma zira ido mu ga yadda za a fafata wannan wasa insha Allah. Ya je ya durƙusa a gaban Dogo ya gaishe da shi Autan Mamman, ya dawo ya je gurin Dogo Mai Takwasara ya durƙusa ya gaishe da shi, kuma gashi nan yanzu.
La ilaha illallah.
Shi ke nan lafari ya riga fa ya busa, babu gaisuwa fa, komai zai iya faruwa. Dogon Shagon Idi daga ɓangaren Gurmada, Usman Mai Kifi ya fito Lagos, kosan ka ya fi kosai, kifin ka ya fi kosai daɗi. Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Alhaji Basiri Mai Rago, ga gwanin kunan ya taka dambe daga ɓangaren Jamus, Autan Mamman kenan. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku, M Kano TV kenan yake kawo muku wannan wasanni kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda muke gaya muku, wannan wasa komai zai iya faruwa wannan wasa kamar yadda nake gaya muku, saboda wasan a kamar yadda ne muku lissafi, gashi nan dai na gaya muku yaron mai wayo ne, ya iya dafa. Gashi nan dai shi da Autan Mamman, wasan dai gasa ne na gwamnan jihar Kano wanda in tsautsayi ya ratsa za a yi gama wasan a gama. Yaron shi ma yaro ne mai ƙoƙari kamar yadda kuka sani. Saboda haka wannan wasa sai an tashi, wallahi kowa zai iya faruwa a wannan wasa. Amma yadda wasan ya nuna, Autan Mamman idan ya sake Yaron kuma in ya tsaya tsayin daka ya buga irin wasan da ya buga a farkon su da wasan sa da Autan Mamman, zai wahalar da Autan Mamman a wasan a inda ya wasan yake nunawa. Saboda amma yaron shi ma yana da wayo sosai kuma ya iya dafa dafa. To ga dai lamban nan, ga dai lamban nan, komai zai iya faruwa. Ga dai lamban nan, ga dai lamban nan, ka gani ko yaron shi ma ya iya dafa dafa, shi yasa ga dai wasan nan, gashi nan kowa ya dafe kowa fa, kowa ya ji kowa fa. Ga dai wasan nan. To gashi nan dai dogon shagon Idi fa ya tsaya da kafarsa, Autan Mamman yana kai masa munanan hare-hare ta sama ta ƙasa, amma yaron ya tsaya ya nasu. Na gaya muku ya ƙara ya ba sa shi ma gashi nan ba, na gaya muku shi ma gashi nan yana kai hari, shi ma yana samun Autan Mamman fa. Na gaya muku kamar yadda kuka sani a wannan lissafin da muka buga na wannan wasa, anything a ta bakin bature kenan, komai zai iya faruwa. To ga dai lambar nan, gashi nan dai sun buga minti 2 wannan wasa. Gashi nan aina Autan Mamman na kai hari, yaro na kai hari, duk wanda ya dace a daidai shi kenan. Gashi nan dai, ayya ayya, gashi nan dai komai zai iya faruwa. Gashi nan dai ga kwace-kwace nan sun ruɗe, kowa nasa yake gayawa ga yadda zai, ga yadda zai, ga yadda zai, amma wasa ne, shi mai wasa, shi mai wasa. Gashi nan ya buga, gashi nan dai, gashi nan dai damban ake. To Autan Mamman ya samu foyin guda biyu a kansa sakamakon fita fili da ya yi. To ga dai lamban nan, ga dai lamban nan, ga dai lamban nan. Ayya, gashi nan ba, wallahi yaron yana kai awo, shi ma auta yana kawowa, yaron na kawowa. Ana buga dambe, ana buga dambe. Dogon shagon Idi, gashi nan dai, ga dai lamban nan. Musbahu Kano to lafari ya busa a ji a sha ruwa a dawo.
Lafiya a ƙare lafiya. Suka ce to amma ba wai maganar wannan hukuncin ma da na 30,000 ba shi ba. Da haka duk mutumin da suka kama yana yin layi, to za su riƙe wayan nan gaba ɗaya. Kuma mu ma kuma da lauyan mu na cutar da mu da kake yi, kana kashe mana kasuwa. To da haka cewa duk wanda aka kama da waya kuma aka ta yi sun tafiya layi. Kawai cutar da yara ne kai. Dan ya fara lalacewa.
Yawa. To ga dai lambar nan, an ƙara koma turmi na biyu.
Haka da wasu shawari ko ta wani faɗi ba shi wani.
Ga dai lambar nan,
Ilaha illallah Muhammadu
ga dai lambar nan.
Baya hana shari'a. Subhanallahi. Yace ne kai da kuma za mu fara. Wurin da suke yin layi ko mu faɗe su ne. Na farko akwai Autan Mamman ɗaya, akwai Alasan Garba Bahagon 'yan sanda, akwai Ajarar Bahagon Nasarawa, akwai Autan Ɗan Banza, eh, akwai Shagon Bahagon Musa. Duk suna mana layi. To duk sai mun tura su, wallahi ba za mu riga musu ba. Duk suna neman su kashe. A kudawa ba mai layi. Babu. Wayan mata su ma haka ne kawai ɗaya yare yare ne, babu wayar ma. Wallahi.
Ga dai lambar nan.
Wallahi ko shagon eh. To kun ware su mana wayan 500,000. Kun ware su. To
Ga dai lambar nan fa. Autan Mamman na gaya muku sai ya nutsa a damban, kuma ga shi ya nutsin kamar yadda kuke kallo, saboda yaron shi ma yana da hatsari kamar yadda kuka sani. Saboda damban nan dama damban su na biyu kenan da shi da shi, ba taɓa yin damban nan ba, damban su na biyu ne. Na farkon ma wallahi kowa ya buga ya san kowa. A ga na biyun kuma na gaya muku dole akwai nutsuwa ciki. Ana buga damban fa. Ana buga damban fa.
Ana buga damben fa, komai zai iya faruwa. To ashe ma sun taɓa yi a diye ya bige shi a zama ma ya taɓa bige shi a diye a labari wanda dai bamu san wancan labari ba, shi yasa kuka ji muna damban su biyu, sun yi damba na uku kenan, sun yi a diye a wata mama ya taɓa bige shi a diye a da, amma to amma yanzu gashi nan yaron ya yi ƙarfi kamar yadda kuke kallo, ya dawo da ƙarfinsa gashi nan. To wato fansarsa yake nan. Ana buga damba fa. Ga dai damban nan. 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 Ga dai damban nan fa. Tsaye na tsaye kenan. A ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai nan. To Autan Mamman ya samu nasara da foyin. To wannan wasa shi ma ga inda ya kaya. Masu kalan mu ga dai damban nan yanzu haka an ƙara taka shi tsakanin Shagon Bago Alkawuji. To ga dai Ramadan nan da sanar tawa. Ramadan kenan. Ha. A haɓa lala.
Wasu ayyuka na je na ƙarasa, wallahi in ban yi su ba kwaɓe mun sai gobe.
Eh, gandar da kaje. Ga dai lambar nan. Masu kallon mu, ga dai lambar nan. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi ke kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai. Masu kallon mu, ga dai lambar nan fa. Abba Shagon Bago Alkawoji. Ga yi nan.